Abin da kuma mutum zai yi, ya tsare fa kanshi fa, ya tsare rayuwan shi fa. Yanzu inda bata sa wannan content ɗin ba dai, dan Allah jama'a ku faɗa mun. Ku fa yi min liking fa tukunna fa. Idan wannan abun ya shige ku fa. Saboda in gano kuna tare da ni. Idan ba haka kuka yi ba, za ku kashe mun ma ƙarfin gwiwan ma da ba zan ji gobe ma in ƙara yi muku wani abu. Ko in kawo muku labarin bura da gindi ba. Ko nono da kiss da kunne da romance, ba zan kawo muku shi gobe ba. Saboda idan ka kalla, za ka ce wannan bai burge ni ba. Ko da bai burge ka ba, ka yi min liking in san kana cikin masoya na. Amma ita duniyan nan kawai a ji daɗi ne. Ka ba ni in ba ka. Ki ba ni in ba ki. Idan kin hana ni in hana ki. Amma idan kin ba ni, ki daure ki buɗe kawai ki cire ki ba ni da zuciya ɗaya, ki ban daɗi in ba ki daɗi. Kar ki cuci kanki, kar ki cuce ni. Ki buɗe mun gindi in ci, ki ba ni in yi romance yanda nake so. Ka ba ni bura in sha yanda nake so, ka ba ni gwalo in sha yanda nake so, ka ba ni baki in yi kiss yanda nake so. Ka ban nono in sha in yi yanda nake so. Sai ka bar ni in ji daɗi mana. Ke ma sai ki ji daɗi. Amma idan kika zo, kin zo kin kwanta kin yi wani mace ƙafafuwa, kin zo kin wani riƙe nonuwa, ta ya za a iya ji daɗi? Kin mai rowa, kin ci amanansa. In aka baki da gindin, za ki sayar da shi ne ko za ki cire ki yi ado da shi a goshinki ne? Ba za ki yi wannan ba. To, tun kamun ki tsufa ki je ki rukurkuɓe, ki ba da a ci shi, ki ji daɗi, ya ji daɗi. Idan ba ki ba da ya ci ba, ba za ki ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Kin cuci kanki kuma kin cuce shi. Ko in ce ma kin cuci kanki, dan shi zai je ya nemi wata ne fa. Ba ruwansa, zai je ya nemi wata ya ci, ya ji daɗi kuma. Tunda ya kawo ya ji daɗi. Amma idan ya samu kuma sai ya samu wanda za ta yi mai soyayya mai daɗi. Wallahi idan ka haɗu da ni na yi maka soyayya ko, Allah gobe sai ka dawo a gurin nan. Ka daina ganina ƴar furtaka da ni. Ba a nan take ba. A gurin ciye-ciye take, a ci bura a ci gindi, a nan take. Ba wai ki hana mai ba, ya hana miki, ko kina da miji, idan ya zo kwanciya da ke, "Wallahi tallahi maigida na yi aiki yau, bacci nake ji ko na gaji." Dan ubanki ki faɗa min yanda ba zai fita waje ya je ya nemo miki ba. Sannan idan kuma mazajen ku sun zo suna neman mu, sai ku ce wai ya je yana neman karuwa. Alhalin ke haihuwanki aka yi, haihuwa na aka yi. To zan sunke shi ne a cikin zani ina ƙyale shi ne? Idan ya zo in ke kina mai haka, kina mai haka, bacci kike ji. To ni a lokacin zan ƙara buɗe mai shi, yayi yanda yake so. To don mene ne? Saboda ya ji daɗi ne. Idan baki ba shi ya ji daɗi ba, idan ya gane ni, ni kuma sai in ce ba zan ba shi ya ji daɗi ba. Ƙarya kike yi wallahi. Idan kika yi sake, sai ki ga sake a cikin gidanki. Amma idan kika bayar, kin rufa ma kanki asiri, kin rufa ma mijinki asiri. Amma idan baki ba mijinki ba, gaskiya idan ya haɗu da irina ni dai kam, gaskiya sai na ba shi har Allah ba zan mai mugunta ba, zan ba shi ya ci iya cin sa tunda ba kwalliya zan da shi ba. Inda na taho da shi duniya fa haka zan koma da shi lahira fa. Sai dai kawai idan na je na yi abin da zan yi, in zo in yi sallah in roƙi Allah ya yafe min. Waye ne baya son daɗi? Shi yasa yanzu mata sun yi yawa a duniya. Za ku ga mace ta ce wai ba ta son kishiya. Idan ba kya son kishiya, ke da kika tashi a gidanku ke kaɗai, mamanki kaɗai kika gani a gida ne? Ai bai yiwuwa a ce ke kin samu zuri'a, ba za ki so wata ta samu zuri'a ba, ƙarya ne. Yanda ke ma aka auro ki sai ki bari a auri wata. To idan baki bari aka auri wata ba aka raya sunnan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, So kike kenan ɗiyan duniya su ci gaba da lalacewa, ke ko a jikinki kenan. To kuma idan Allah ya sa kika haifi ɗiya mata zalla kuma fa? Ta bakin wani mai wa'azi fa, ya ce ya ba maza addu'an da za su yi idan mace ta ce ba ta son kishiya. Ya Allah, wannan matan tana da ɗiya kuma duk mata ne, kuma duk samarin unguwan da za su auri ‘ya'yanta duk suna da mata, kuma sun ce ba sa son a ƙaro musu kishiya. Sai ki magani ki dafa ɗiyan naki ki sha in kina auren ɗiyan naki. Ba za ki aure su ba. Dan haka yanda kika yi aure haka ɗiyanki za su yi aure. Idan kina ke kaɗai za a ƙara muku, ke wani namijin ma idan kina mishi abin da kike so, ya ga abubuwan da kike so, ya kamata ki huta, zai ƙaro miki mace. Idan ya ƙaro kuma daga biyu ɗin nan wani ya rufe, ba zai iya ƙaro ta uku ba. Wani kuma yana da halin da zai cike huɗu fa. Za ki hana a yi abin da Allah ya ce a hana ne a yi ne? Ba za ki hana ba fa. To kina haushi kenan da abin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a yi kenan? A'a. In dai da adalci ki bar shi ya yi aurensa. Kishi kan akwai kishi, amma fa kowa tashi ta fishe shi a cikin gida. Idan a gidanku kina ɗaukan wanka sau biyu a rana, idan kin tafi gidan mijinki, ki ɗauki wankan da ya kai 10 a cikin gidan mijinki in yana nan. In kuma baya nan, shigowan da zai yi kamun ya fita, ki mai wankan da ya kai biyar, ki mai dressing ɗin da ya kai biyar. Ki sa sarƙa, ki sa ɗan kunne, ki sa turare, ki je ki yi kitso mai kyau. Akwai kuma namijin da baya son kitso. Ki je ki shiga dryer a wanke miki kanki sosai yayi yana wani shining haka. Idan kina tahowa kusa da mijinki zai ma ga kamar wani an ba shi freedom ne yau cikin gidan shi. Zai ga kamar shi ne gaba ɗaya sarki fa. Balle kuma ke ce sarauniya amma kin gyara gidanki. Amma gaskiya in baki gyara gidanki ba sunanki sorry. To daga haka fa zai ƙara, wani kuma daga ƙarfin shi ne zai ƙara ta uku. Wata kuma ya danganta da ba za ta iya ɗaukan nauyin mijinta ba ne, ba za ta iya ɗaukan buran mijinta ba. Ya mata cin da yake mata yana mata yawa, ba za ta iya jimurin shi ba. Shi kuma in Allah ya yi shi jarababbe ne, shi kuma gaskiya irin cin da yake miki ba zai iya haƙura ba saboda baya isan shi. To ya ba zai yi aure ba? Wallahi dole ya yi aure. Kin ga idan ya ƙaro ma ai an rage miki tunda ke ba harija ba ne. Amma kin san ko ta cikin ido ma za ki gane mace harija, za ka gane namiji hariji. Idon namiji hariji zai yi ja, idon mace harija za ki gane shi ƙwala-ƙwala, kullum a lumshe yake kamar wata ‘yar shaye-shaye. Kamar ni nan fa ina da harijanci amma fa na romance nake da harijanci fa. Don ni fa shi ya fi damuna fa. Ka sha min nono, ka yi min kiss, ka sosa min kunne na da harshe, sannan ka sha min gindina. Ni fa idan za ka kama ni ta nan to wallahi ina faɗa maka, ni ka riga ka gama kama ni a duniya. Zan iya kawo wanda ya kai 10, ba abin da ya dame ni. Tunda ina jin daɗi, baka cuce ni ba, baka cuci kanka ba. Amma idan baka yi min abin da nake so, wallahi nan take zan rabu da kai. Idan baka iya kiss ba, za ki ga in ya zo wurin yin kiss an cije miki baki ko an cije mishi baki. Kan nononki an cije ya yi ja. Gindinki ya je wurin shi ya kakkafa mai hauro, baki iya gyara ba. Ai dole ki sha wahala, ‘yar uwa. Amma in dai muna tare da ku, zan ci gaba da buɗe muku wannan sirrin. Ko da ma sunan shirin namu, ba dai sai na ƙarasa muku ba tunda kun sani. Amma in dai kuna ta bibiyan mu cikin shirin namu na Sirrin Mata TV, zan ci gaba da ƙwaƙulo muku da soko muku. Ina kawo muku don ina suburbuɗo muku.
Kar ku ga fa ina da surutu fa. A waje bana da surutu.